Wannan shirin kamfanin Indomie Noodles ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Ascon, Ascon, Ascon Photography, Ascon.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam Ahmad Adam, CEO Ascon Photography. Ina samari da 'yan mata ma'abota ɗaukar wanka, ina masu bukukuwan ɗaurin aure, walima, sauka, birthday, kai har ma da dinner. To ku sha kurminku, Ascon Photography mun shirya tsaf domin sama muku hotuna da videos na musamman. Muna home service, ma'ana muna zuwa har gida mu muku hotunan birthday, sauka, walima, naɗin sarauta ko wasu taruka na musamman. Ba a nan muka tsaya ba, muna zuwa har gida mai wa uwar gida da mai gidanta hotuna na musamman. Ke ma amarya ba a barki a baya ba. Ascon Photography mun shirya tsaf domin zuwa mai wa amarya da angonta hotuna masu kyau. Sannan muna da studio session. Za ku iya zuwa har studio mu da ke garin Kano a nan Ɗorayi, Sheikh Ja'far Road, daidai ƙonannen gidan mai da ka zo akwai AGM Plaza, kana ɗaga kanka sama, shago mai lamba ta 2. Sannan za ku iya gayyatar mu a duk inda kuke a faɗin duniya, mu kuma za mu amsa gayyatar ku, za mu zo mu yi muku aikin ku a cikin aminci ba tare da ɓata lokaci ba. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambobi kamar haka: 09034544440, ko kuma a social platforms mu kamar haka: TikTok ascon_photography2, a Instagram kuma ascon_ sai photography.
Zamaninsa, Ascon yanzu shi ke yin sharafinsa.
Barde! Barde! Ba ruwa na wani. Barde, zo ka su.
Barde, wallahi tallahi guduwa suka yi.
Kai.
Ina?
Ya ni za ka raina wa hankali ka latsa a gabana si magana ka girgida kai har da tafawa ka ce eh.
Wallahi ba Wallahi ba abin da suka ga ba.
kuma ka raina mana hankali ka ce wani bakwa tare.
Ne wala la barde ne wala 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 ciki da.
Gobe idan Allah ya kai mu mun tashi baki ganni ba, to ina
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku suwaye kuka shigo min gida ba sallama?
A baba, ba ki da labarin sababbin ma'aikatan da aka ɗiba za su dinga karɓar haraji?
Haraji?
Ƙwarai da gaske.
Wa'annan ba masu karɓar haraji ba ne, sai dai kawai barayi ne suka shigo gida.
Eh, haka salon mu yake, haka muke zuwa mu.
Kin ga tsohuwa, kuɗin harajin mu za ki ba mu ko kuma mu ɗebi kayan kuɗi?
A'a. Ban gane ku ɗebi kayan kuɗi ba.
Dakata. Ba ki da labarin duk wanda ya taɓa mu a garin nan kamar ya taɓa mai gari ne? To in ba ku sani ba, ku sani dukan ku.
Oh, shi ya sanya kuke bin gida-gida da wando a hannu?
Ƙwarai ma.
Amma saboda 'yan iska ne ku wallahi.
A.
Wallahi kun zo gidan da ba za ku ji daɗi ba.
Baba, haka salon mu yake.
Kin ga ragowar makabarta, shiga ki ɗebo mana kuɗin mu mu tafi.
Kai, ni ce ragowar makabarta?
Alhamdulillah. Ko ki ba mu kuɗin mu fa ko mu ɗebi kayan kuɗin mu.
Raji'un. Na gode wa Allah. Na gode wa Allah.
Ni na ɗauka ma na ji hayaniya, na ɗauka ko haihuwar ce.
A'a, waɗannan yaran marasa tarbiyya shine kawai suka shigo gidan nan, wai a ba su haraji. Wai mai gari ne ya naɗa su karɓar kuɗin haraji.
Ruwan da muke ebo shi da wahala. A sati fa bokiti ɗaya muke samu kaf a garin nan saboda ba mu da ruwa.
Mai gida, ba time, a ba mu mu tafi. Kai, kai mai magana.
Kai ɗan mace, ba mu kuɗin mu mu tafi mu.
To ɗan namiji, wannan daga ganinka a hannun ƙanwarka ka tashi.
Faka faka ka ɗebo mana kuɗi kawai mu rubuta mu ci gaba da tafiya, ba lokaci, maza maza shiga ka ɗebo.
Amma kai kana da sikila.
S ce da ni, kawo kuɗi kawai.
Ba time oga, a ba mu a sallame mu mu tafi.
Kai, nawa ne kuɗin?
5,000, 5K. 5K.
Na shekara ne ko na wata?
One month. Wata ɗaya.
To zan ba ku na wata 2. Nawa ya kama?
10K.
Shikenan. Kin gane? A ba su ba komai. A rabu lafiya. Ya fi mutunci.
A ɗauko mana, a ɗauko mana, ba lokaci.
Insha Allah.
Wai mai gari ma ya rasa waɗanda zai
Kyale su, a ba su, a rabu. Inda an ba ku an rabu lafiya.
Ba time, ka ɗebo kuɗi mu tafi.
A few moments later.
Yawwa, yawwa, yawwa. Shi kenan, shi kenan ma.
Tun da ba ku da mutunci, wannan yaron zan nuna mai iyakarsa. Zan nuna masa da abin da ake alaba rago mu ne.
Kaga.
Bari in gaya miki wani abu, kaka. Lokacin da ina zuwa Legas, idan muka kai mutum ƙasa, rigan muke so da wandon. This is the Lagos. This is the Lagos. Duk fitinar da
Mai gida, wannan wandon ya fi ƙarfinka.
To, Yau sai na ci mutuncin.
Yawwa. Wallahi kar ka raga mashi. Kar ka raga mashi. Yawwa.
Ka shigo cikin gidan matan aure, ka zo ka ci mutuncin uwa. In yi haƙuri tawa. Idan ba ko mai garin na samu sai na raɗe shi.
Goggo,
A'a. Kaga
Goggo, ƙyale shi, goggo, ba shi yayi maganin su.
Yawwa, yawwa. Yawwa, yawwa. Yawwa. Ya, shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Gobe ma sun dawo.
Za ku shigo cikin gida saboda rashin mutunci. Ni da rashin mutunci ma kai tsiya ma idan ta ganni billahi lazi kwanciya take. Idan kana takama kai dan akuya ne, to ni zan nuna maka dan bunsuru ne me.
Yawwa.
Nawa ne kuɗin ku?
5,000.
To shikenan.
Yawwa.
Nema ɗaya yanzu ko? Nema ta 1,000.
Yawwa. Yawwa, yawwa.
Maza me?
What the fuck ne?
Baba ku ba?
What the fuck?
Babanku. Nawa ne?
5,000.
Nawa ne?
5K.
Maza me?
What the fuck? What the fuck?
Maza me?
What the fuck?
Kakanku. Maza me?
What the fuck?
Limamin garinku. Maza me?
What the fuck?
Mai unguwa. Mu za a yi rashin mutunci? A yi mana rashin mutunci? Wallahi kowa ya ci tuwo da mumiya isha. Me ake mana?
Kina kallon ba mu da wuta, ba mu da ruwa, ilimi ko makaranta babu, yaran mu gayi nan duk sun zama jahilai ba ilimi. Kuma a zo a ƙaƙaba mana haraji na zalunci.
Kai me yasa kake haka? Ka daina magana kana cewa za ka sa gwamnati a cikin, ina ruwanka da
Yo, ina tsoron mutuwa nake? Yo, me za a yi mun? Mutuwan ma na shirya ta. Zama na zo, na zo yi duniya. Na ce zama na zo. Ko zama na zo? Na ce me za a yi mun?
Kai yanzu tsakaninka da Allah, ni ban ji, ni ina jin tsoron mutuwa, kai ka ce baka jin tsoron.
Bana jin tsoronta. Shine na gaya miki zama na zo duniya. Ke me kika taɓuka da suka zo suka yi? Me kika yi?
Kamar ya mai ta taɓuka?
Ga nan tana ja min zagi. Na yi in za ta fita unguwa ta sa hijabi, ban isa in gaya mata ta ji ba. Ana ta kwatance da ni.
Kaka! Kaka!
Na'am, a ɗan jikalle.
To lokaci yayi.
Daga ina haka?
Mun yi niyya za mu fita.
To.
Za mu je kare soyayya domin tabbatar da zuciya abu da take so. Kaka.
Na'am.
Bayan wannan fitattawa.
To.
Ina ban miki wasiya. Duk wani abu da aka san cewa nawa ne, idan ban da gidan nan ban da daga wata, a miƙa su gidan masoyiya. Kar ai wasa da wasiyata.
Ni duk wannan maganganun da kake faɗa ban fahimta ba.
Zan je kawar da wanda yake shirin kawar da soyayya ta, domin kawar da soyayya ta kamar kawar da ni daga doron ƙasa. Ba na so ya wannan abun. Kaka, a sare ni.
Ɗan jikalle. Ba na son kana faɗa irin wannan kan. Ɗan jikalle.
Kaka, ba zan ji kira ba.
Ɗan jikalle.
Kaka, na tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Li Allah kada ya faɗa da bakin mala'iku ya je a kashe shi. Sai dai a kawo mun gawarsa. Wayo Allah, ɗan jikalle ya tafi. Allah ka dawo mun da ɗan jikalle lafiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo! Wayo! Ina! Wayo, na shiga Wayo!
Lafiya? Lafiya? Lami, lafiya ta shigo haka? A tsorace menene?
Jikokin mai gari ina. Muna ƙofar gida da Ibrahim. Kai ta mana ruwan dango.
La ilaha illallah. To shi ina Ibrahim din? Zo mu je, zo mu je dan mutane. La ilaha illallah, wa'annan yaya sun zama annoba. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. La ilaha.
Tun ɗazu ina kallon ka kana ta laɓe-laɓe, da na niyan saranka da duk inda kake sai na bi ka.
A'a, ke ku bar wallahi baki da haƙuri wallahi tallahi. Na ce miki wallahi ba abin da ya faru. A'a, haba ku bar me ki da muke ya Rasulullahi.
Kuma ka sani na bakka ne kawai ba dan halinka ba, amma mu zuba ni da kai.
Ba ma za a zuba komai ba, bari in gaya miki. Tunda da ya ce miki ba wani abu da ya faru.
Kaga wannan tsinanniyar yarinya ta tattara ina ta ina ta bar gidan nan kawai, na gaji da ita.
A'a, haba ku bar ita din banza ita din wofi. Yau ɗin nan za ta bar gidan nan. Sha maka Allahu.
Tana dawowa ta tattara ina ta ina ta bar gidan nan. Ba na son ƙara ganin ka da kai da ita. Kai ko gaishe ka ta yi, kaka sake ka ce za ka ansa.
Ina kubura, kin ga daga yau na zama kurma, na zama makaho akan wannan yarinyar. Ki ja bakin ki kawai ki tsuke. To kuma ba dai zance ya wuce ba, me ne kuma na wani ɗauko adda?
To wani abu ne, gyara mata zama fa kawai ne.
Eh to ai shine ai haka, ai hakan ya fa ai. Yanzu da sai ki lafta min irin wannan addar?
Kwarai da gaske.
Kubura kenan. To ai da kina kafta sai ki ta yi sama kal.
A Allah? To bari in gwada.
Ƙarya nake yi, ƙarya nake yi.
Okay. Ka ce ba ka yi.
Manu. Manu. Duba mun bayana gani jini ne ko?
Kai, jini wani irin jini kuma?
Dan Allah ka duba mun da Allah malam, ka duba mun mana.
To ai ban ga wani jini ba, ka zo kana zabura sai ka ce da kai gamo.
Wa'annan yaran fa ina zance fa. Jikokin mai gari. Kawai na ji sun saki danko. Dawo! Ina ga ma nan gaba ɗaya nan yadda ka san an cire shi. Kai. Wa'annan yaran fa jikokin mai gari. Muna cikin zance da budurwata kawai na ji yaran nan sun sauke min danko, amma da alamu dai kararrace a cikin dankon nan dan kaikayi nake ji.
Babu wata kararrani, ban ga wani jini ba dan Allah dan Annabi haba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da hannuna yana kashe yaran nan, da hannuna.
Kisa?
Kashe su zan muris.
A'a, Ba za a yi haka ba, ka san menene? Ka san babu kyau ɗaukar doka a hannu. Ka ɗauki doka da hannunka tunda suna da na gaba da su. Yanzu ka je ka samu mai gari ka ce ga abin da jikokinsa suka yi maka. Kaga sai a tufkar hanci.
Eh Manu, kuma ka shawara. To yanzu abin da za a yi, na ji na ɗau shawararka. Amma kafin na je fadan mai gari yanzu bari in je in cire rigar nan, yadda ka san wuta ake samu a rigar nan, kararrace a hannun yaran nan fa. In ne wanka yanzu zan je fada in kai ƙara.
To maza.
Ina zuwa.
Maza ba a bori da sanyin jiki. Oh, Allah ya rufa asiri. Yi sauri ka je ai wa tufka hanci.
Zan fa dawo. In an jima.
A few moments later.
Wallahi Arɗo, gaba ɗaya na gaji. Wannan 'yan iskan yaran nan sun mai da mu kamar wani mahaukata. Da ka kama su sai su samu su zulle, da ka kama su sai su sullube. Har kashe masu amfani da aljanu.
Bararo.
Iyo.
Ni fa tunanin da nake, yaran nan suna da alaƙa da aljanu.
Wallahi.
Saboda yaran nan a tarihi ba a taɓa kama su ba ba tare da sun zille sun gudu ba. Kai. Kai.
Yanzu Arɗo, duk ma ba wannan ne ke damuna ba. Yanzu idan ban samu na kama su na kai su gurin Fulani ba, soyayyar mu da shi zai wargaje. Ni kuma wallahi baran hakura ba.
Bararo.
Iyo.
Haƙuri za ka yi, mu ci gaba da jajircewa. Za mu yi nasara a kansu in Allah ya yarda.
To shi kenan.
Insha Allah.
Amma wannan mai gashi gashi.
Annoba!
Ga su can Arɗo. Arɗo, ka jira ni.
Wannan masifa haƙina sai ka ce mai bakin iyaye tun da na zo garin nan. Ƙaura, kawai kashe ni kawai. Kashe ni kawai in huta. Sai ka ce mai bakin iyaye. Tun da na zo garin nan nake faɗa masifar yau daban ta gobe daban. Ni gwara ka kashe ni kawai.
Ka fi so in ba Azra'ilu kai?
Kashe ni kawai.
Shege Ado. Ka san ni in dai mutum yana son abu ba zan mabba. Ba zan ba Azra'ilu kai ba.
A'a.
Amma tabbas zan ba likita kai, sai an yi goyon biyu a babur an kai ka asibiti a gudu.
A'a, ni gaskiya gwara ka kashe ni kawai. Kashe ni kawai, Ƙaura.
Baba, a dugunzuma nake, hautsa nake. Ki bannin kau da wannan mutum shine matsalata. Ki bannin kau da shi.
Haba Balele, menene kake haka? Baka da hankali ne?
Ban da hankali. Ai ke kika je har gidan mu kika ce ba za ki bani masoyiyata ba. Me laifina? Menene dan na ce ina so?
A'a, a'a, Balele, wallahi baka mun komai ba. Sherin zuciya na ne kawai ya aikata haka.
Ni ma zuciya take nuna mun cewa in ban kau da wannan ba, wannan da ya buya baki ban kau da shi ba, akwai matsala. Ba ni guri.
To kai dole ne, na ce ba na son ka Balela, ba na son ka Balela, dole ne.
Kin ji ko? Kin ji abin da ke tsabata zuciyarta ko?
A'a. Iya. Bako, banni da shi, wallahi tallahi, fankan fankan ba ta kilishi.
To ka fita mana, ka fita ku da ku.
An ga a fice. Ke ba ta gani ba ne ne? In dai fankan fankan ba kilishi take ba, kuma wallahi in dai ka isa. Kaga ka ne kai, ka ajiye wannan makamin sai na nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala kai, na baka guri, wallahi tallahi ka fasa.
Wayo Allah na! Wayo Allah! Wayo!
Oga.
Na?
Oga.
Na.
Oga, where you dey go?
I'm going to Dija house right now. I'm missing Dija. I love that girl so badly, so madly. If I don't see Dija, I cannot eat, I cannot sleep, I cannot do anything.
Wai gayan nan wai me yake nufi ne? Yanzu yana nufin mu je gidan su DJ? Baya iya tunanin zai ba mu matsala zuwan mu? Haba.
Oga, don't you think that small small boy go hurt you?
They cannot harm me. I'm very untouchable. They cannot harm me. Bye bye.
Wai su ma dama wa'annan farar fata sun iya kalaman yaudara. To ai ita ya kamata ya je gaya ba mu ba.
Ya tafi fa.
Mu bi shi kawai. Za mu bar shi shi kaɗai ya tafi ne? Haba.
Ni wannan irin gaskiya al'amuran nan da yake ni fa wallahi sun ishe ni. Ya za a yi ga abin da ya kamu kawai ya dinga jan mu wani waje. Ha!
Na ina. Wannan yaro kaman Aljani.
Bararo. Bararo yaran nan.
Yo. Ardo.
Kai.
Wannan yaro kaman kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bararo.
Yo.
Wayannan yaran suna gana mana azaba.
Wallahi musamman ma ni ɗin nan. Na fi kawai burau bana.
Amma kana ji ko? Wallahi idan muka kama su.
Na yi mun yi ba. La ilaha illallah, Allahumma inni min al-kubisi wal kaba'isi. Don Allah ku, wallahi na tuba, ni ban gan ku ba ma.
Abokina.
Wallahi ba ku sani ba, banda ta kai, banda ta kai ganka ba.
Kaga, haba. Wallahi ba ruwana. Daga ɗiba kanya nake. Haka ya ce in rako shi.
Gobe sai ka ƙara yin rakiya.
Dan Allah, haba, haba, haba abokina, haba, haba. Dan Allah.
Rakiyar ta sama oho.
Ƙaura.
Ado.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Kaga kai mutumin banza dan iska.
Wallahi gwara ka kashe ni. Wallahi ni ba mutumin banza ba ne, mutumin kirki ne wallahi.
Ba zan kashe ka ba amma zan yi miyar ka ba a nan zan dake ka ba kan mai gari ya turo wannan mai buzumin wandan zo mu tafi.
Dan Allah ƙaura.
Zan yi miyar ka zo mu ware.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Director Mujahid M Soja wanda nake ɗaukar shirin Jikokin Mai Gari nake gabatar muku da shi, sannan kuma ni ne marubucin wannan shiri. Kada ku manta har kullum ina nan tare da ku masoya kallon shirye-shiryen da ya fito daga kamfanina na M Soja Concept. Muna godiya da irin gudunmawa da kallon da kuke mana a koda yaushe. Kada ku manta domin jin in mun je hutu ko za mu dawo yaushe ne waye da sauransu, kamar yadda kuka ga an sa gasa ta Indomie a wannan season kuma mutane suna ci. Za ku iya bibiya na a page na na Instagram, ku yi searching ku rubuta Real Mujahid M Soja sai ku yi following, ko kuma ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Wayannan su ne social platforms ɗina da nake amfani da su. Za ku iya following ɗina domin gani ko kuma sauraro ko kuma jin yaushe ne da kuma yaushe ne shirye-shiryen kamfanin M Soja Concept Nigeria Limited zai ci gaba da zuwa gare ku. Muna godiya sosai da irin gudunmawa da kuke ba mu.
Production. Za ka iya kai ma, Production. Za ki iya ke ma, Production. Daina siya za mu buga, dole a zo nema. Production. Daina baccin gamin farka, lokaci yayi. Production. Za mu yi arziki, Production. Zai ba wa matasa aiki. Production. Daina nema sai dai a neme, wannan dole ne. Ba sai da kuɗi manya ba, ba sai kai gini ƙato ba, ba buƙatar wutan NEPA, yanzu komai sola ne. In inji ya lalace, akwai mai gyara nan take. In za ka yi canji ka kira mu, ai dole mu ansa ne. Ga na matse man gyaɗa, ga na abincin kaji, ga na yin taliya, ga na yin sabulu, ga na haɗa fiyo wata, na plastic ceiling, ga na powder package, ga na ƙera bulo, ga injin haɗa charcoal, ga na popcorn gurguru, ga oven na biredi, ga na packaging biskit, packaging Lipton, kuma yayi packaging Maggi, ga na barja shinkafa, ga na niƙa shinkafa, ga na yin niƙan masara. Ka liƙa hoto a kwabar waya, ga na haɗa detergent, ga na toilet paper, ga adireshi na sa'oda, sannan ga namba. Usman Sanda Palace.
Alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau.
Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mummy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap, mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap, mu ne jagaba, sai kun zo.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garabasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Inna lillahi.
A ba komai, ba komai, komai babu, komai babu. Na kuma wancan shashashan bakin gari. Yanzu ne ki tabbatar min da cewa yaya meye na yi aka hana ni Bintu, meye laifina?
Na isa, ni na isa in hana ka Bintu. Daman kai ka cancanta da Bintu, na baka Bintu.
Ina kada ki yaudare dan kin ga adda, ki ga yan gaskiya. Bintu, tabbatarwa da ina cewa kina sona a gabanta ayi a ƙare.
Dulla ne ka rufe min baki. Ni ba na son gana ce maka ni ba kai nake so ba, ni mati nake so. Me zan yi da shi in na ɓarawo ne fa?
Kar ki kuka. Nan zama nan wuni.
A a a balele, dan Allah balele.
A'a, nan zama nan wuni. Ya wuro da al'amarin. Ki daina kuka, ki in kina kuka ni ma fa zan kuka ba. Ki daina kuka. Ki daina kuka.
Ba na son gani, mati nake so.
Bintu, Bintu, adda fa. Akwai adda. Sai ta na kora shi. Ke ban sa miki adda lallaɓa ki. Kuma lallaɓa nan kuma ya gagarawa sun sa adda fa. To a ina nan, ina nan, ina. Ina nan, ba inda zan je, ina nan.
Kai, na ji daɗin wannan ziyara da kuka kawo mun. Sannun ku da zuwa. Kai, na ji daɗi.
Ba komai wallahi, mu ne da godiya, mun gode.
What did she say?
She says she's very happy for the visit.
Tell her that I really appreciate.
Ya ce ya ji daɗi sosai.
Tell her I'm doing all this because of Dija, my love.
Ya ce duk yana yin wannan abubuwan ne saboda DJ.
Dije dai wannan Dije tawa?
Ita.
Allah sarki. Ashe sarkin na ma baya jin Hausa.
And again, if she gives me Dija, I will bring lot of cartons of Indomie for her.
Ya ce wai idan aka bashi auren DJ, ya ce zai kawo katan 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 ɗin Indomie da yawa zai kawo muku.
Ko lahira baka da matambaya, Dije ta gace.
She said she give you, DJ.
An bashi.
She give you.
Kin gani ko? Kin gani? Haka zai dinga miki kun tafi can.
Nura, Go and get lot of carton of Indomie and give my mother-in-law.
Sir? Kina ji, na ji fa yana cewa a ɗebo Indomi a ba su. Kar faruɗin soyayya ya ɗebe shi ya rabar da inda indomin nan bai dace ba.
Kana ji?
Magana fa ta gaskiya.
Kana ji?
Ina jin ki.
Na ji. To ka san abinka da ƙauye. Nan ba ita ce da su ba.
Haka ne.
To ba dole ne su farin cikin za a kawo musu ba?
To manna ilil kairi masu hana alheri. Ana ɗauka kun ƙare tun farko. A cikin irin taɓa in Fir'auna da aka kora a ruwa. Ashe har yanzu da sauran irin ku ɗan bakin ciki, ɗan sa ido. Algungumi mai hana alheri. To duk bakin cikin ka sai an yi. Ba yanda za ka yi nan gani nan bari. Wallahi sai dai haƙuri. Sai ka jira.
Nura, what's happening?
Ah, don't worry, sir. Don't worry.
Okay, Nura, hurry up and go and get lot of carton of Indomie for my mother-in-law.
Ai ni matsalar ba jin ku nake ba. Wallahi da na san me yake faɗa duk sai na mai bayani. In ce bakin ciki ne da kansar hasada ta taso. Alkur'an gaya masa zan yi. Shi yasa komai zaka yi da malam baki sai ya nuna maka halin shi. Amma an ba haka ba yanzu da ƴan uwansa ya ɗauko jajaye nan ba abin da zai faru sai alheri nan za a yi mana kaca kaca a tafi. Amma yanzu gashi nan ka fara sa hasada. Shikenan mutane in kansar hasada ta motsa ba a wani sauran sassauci. Ha?
Kai, yau kan gaskiya mun yi yaƙi da maƙiya. Kai! Mun sha shi ta ko ina yau yaƙi. Wala'i.
Ai ban taɓa sanin mun tara yawan maƙiya ba sai wannan lokacin. Haka muke ta fama da su. Kai, wannan lokacin mun tara yawan maƙiya.
Abun mamaki yake bani. Kuma ni abun haushi na da su, wai sun kasa ganewa mu ɗin nan ba kan wallasa ba ne ba. Ah, su ƙyale mu mu yi abin da muka ga dama a cikin garin nan. Wai sun manta shi wannan garin wai na kakanmu ne.
Bar su.
Haba, ƙyale mu.
Sun fi so su Sun fi son su ta shan wahala ne akan mu. Ka gane sun kasa yin nasara a wajen mu.
Eh.
One by one haka za mu ta gana musu azaba.
Shine Shine yanzu suke ɗaukar hukunci da kansu.
Eh.
Mu ba san mu ba kan wallasa ba ne ba. He. Nasu wasa ne. Kana ji? Tunda yanzu Allah ya sa mun samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Mu samu mu je mu tattara mu tafi gidan su dijan mu. Mu je mu samu mahaifiyarta mu yi magana akan dijan mu. In ku Allah Ubangiji ya bata iko ma ta yi mana gaddama.
Din Najeriya. Wallahi ba wanda ya isa ya shiga tsakaninmu da Dije.
Kai da tunaninka akwai shi?
Babu shi.
Babu shi wallahi. Duk Najeriya.
A ina gaya Tashi mu je.
Kowaye. Duk duniya.
Duk duniya.
In ka matsa.
Yawan daji ne.
Tafi.
Idan mu ta wasa ce.
Ya haka? Lafiya?
Na kaga lafiya nan, kuɗin haraji ya kawo mu.
Kuɗin haraji kamar ya kuɗin haraji?
Kuɗin haraji dai zaka bayar ne ko ba za ka bayar ba?
Ca nike a gaba na aka baka wannan mukamin?
Wallahi sai ka ba da 5K ɗin nan, dan a gaban ka aka naɗa mu sai aka ce kan mu karɓi naka.
To ba zan bayar ba.
What the fuck?
Tsaya tsaya. Me haka? Rashin mutunci za ku yi mun?
Shine ai fata haƙƙin mu zani.
Wa za a ba a cikin hoto?
Kawo su nan.
Gashi.
Nawa ne nan?
3,000 ce fa.
Kai ba 5K aka ce ka ba mu ba.
Kuna ji na?
Eh.
Mu karɓi 3,000. Mu ciri kayan 2,000, idan ya ciko kuɗin ma ba shi kayan.
Shine kawai ba mu.
Idan ka ciko Idan ka ciko kuɗin ka zo ka karɓa.
Gwangwan fata ce.
Mu yi gaba.
Shikenan. Bari zan je in samu mai gari, ya shi ya naɗa ku. Rashin mutunci ya za ku yi har gida ku zo ku yi min rashin mutunci, ku ci min mutunci haka? Ba komai.
Dan Allah kaura.
Allah dan Annabi Kaura, kai haƙuri, duka cikin gari kake ta jana a ƙasa, ka ɗauko da ka kawo da nan gurin.
Kai ba ɗan iska ba, ka san me yasa na kawo ka nan?
A'a.
Sabida a nan gindin bishiyar nan ka rena mun hankali, ka ce yaran suna nan, na zo na ga wayan.
Wallahi Kaura, a nan na basu, ba yaudara ka ne ba, inda ka san kazan ruwa haka suke, ko yanzu ka ɗan ka matsa ka abu ne ga sun ɓace.
Ni za ka rena hankali, kai mun wannan ka ƙara mun daƙiƙi shi yake maimaita aji. Bari in mai da wuta in bawa Azra'ilu.
Ƙaura, ƙaura, ƙaura dangi. In ana buƙatan ƙaura irin ku ne, ƙaura a dawa, ƙaura a gari, cau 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 cau.
Ke Sadiya, kada ki sa in cinye bindigar da nake neman soye da ita.
Dan girman Allah ka yi haƙuri ƙaura. Abokina ka bani shi mu tafi, in na koma birni ba shi da matsala. Dan Allah abokina ne, a yi haƙuri.
In za ki ji tarihin bindigan nan sai kin yi mamaki. Wannan bindiga a hannun kakana na biyan na karɓe ta. Lokacin da na koma bayan gari nake kiwon kuraye aka ce za a kore ni, ya bani ita in ringa cin abinci.
Ba sai ka cinye bindigan ba ƙaura, ba sai ka cinye ba, dan girman Allah ka yi haƙuri ka ban Ado mu tafi dan Allah.
Amma dai gaskiya dai na yaba. Sadiya kake da kyau daman, ai ni ban taɓa tsayawa na kallace ki ba. Eh, duk da ba na harkar babies, amma ni gaskiya na yaba, ina yabawa Sadiya. To da sharaɗi, za ki kewayo?
Zan zo. Insha Allahu zan zo ƙaura, insha Allahu.
Za ki kewayo?
Insha Allahu.
A nan zan yi shayan dare. Ana yin kiran sallar isha, sai da yake isha ta yi zurfi, magariba, bayan magariba.
A yi haƙuri maza, a yi haƙuri maza.
Ku tashi ku tafi Sadiyalle, Sadiyalle.
Mun gode. Ado ka tashi mu tafi mana tunda
Fari da ido ba, na gode, Sadiyalle, Sadiyalle. Har haka Allah. Ba wani abu, tsafta ba wani abu ce. Kawai aka ringa tsula mai bulala yana na daina, na daina. Na ce ai nan ba wajen na daina ba ne.
A'a, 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 a'a. Haba Hajara ya haka? Haba Hajara ya haka? Ya za ki shigo cikin wannan jejin ke kaɗai ki kara? Me kuke kiran in zo in je in ɗauko miki?
Wai kai ɗan zago, ba na ce ka daina kula ni ba? Ana dole ne wai?
A'a, haba Hajara. Me yasa kike haka ne? Ni fa da ke fa yanzu mun riga mun zama ɗaya. Ki samu ki bani guri mana a cikin zuciyar nan take in ɗan shiga ɗan zauna in raɓe. Balele ya yi asara. Kyakkyawar yarinya kamar wannan amma ya ce baya so. Shi yasa kullum nake maimaita wallahi Balele ya yi asara wallahi.
Wallahi kar kai tunanin wannan kalaman da kake wai ko zai sa in baka zuciyata, kai baka isa ba wallahi.
Kin ga Hajara, dan Allah ki taimaka ki samu ki rakaɓa ni, ke ni zan biya haya ma. Zan biya haya, zan iya biyan kuɗin zan biya haya a cikin zuciya ki dai in samu wani guri in zauna. Ga ki kyakkyawa amma kuma wa zai baki? Haba Hajara na.
Gaskiya babu guri.
Yanzu dai ba ni wannan karan in ɗauka mu shiga gari saboda a tabbatar tsakanina da ke akwai wani abu. Kin san fa kaka fa ta riga ta ce fa ni da ke fa mun riga mun zama tip da taya. To kar ki ba mu kunya da Allah. Kawo karan nan riƙe miki Hajara na. Yawwa ko ke fa Hajara ta. Kanan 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 Hajara. Wannan abu ai sai mu. Wane ku? So yake ji jikin ke kukurje a kawo min ke gidana gaba ɗaya jikinki da sartse. Mu je. Kyakkyawar yarinya kamar ki. Eh, duk garin nan akwai yadda ta kai ki kyau. Na ƙi kula kowa na ce sai ki. Saboda tsabar kyanki kina tafiya kina sheƙi. Sarauniyar kyawawa ta ƙauye, ai Allah sarki. Yanzu kin ga muna zuwa gida, idan muka aje karan nan za mu fito. Dama na ga wannan yarinyar mai aure ta fito, zan je in siya mana aura mu zauna a majalisa. Kai, gaskiya dai wallahi mutumin nan yayi asara.
My sweetheart.
Go and buy your mama house.
John ɗina? Ni fa ban san me yake cewa ba, amma dai da alama yana jin daɗin soyayya da muke yi, ko?
My love, go and buy your entire family houses.
John ɗina?
Put this money in your savings account.
John ɗina?
Go and spend some money for no reason.
John ɗina?
Come back and ask for more, baby.
John ɗina?
Yeah, baby.
Ku ci gaba da kallon series ɗinmu Jikokin Mai Gari a M Soja Concept YouTube channel misalin ƙarfe 8 duk daren Juma'a.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Darakto Mujahid M Soja, ni ne nake ɗauka wannan shiri na Jikokin Mai Gari. Za ku ga ga katan-katan na Indomi, ga kuma motar daga kamfani. To akwai gagarumar kyauta ta musamman. Kamfanin Indomi suka ce a sanar da makallata kuma masoya kallon shirin Jikokin Mai Gari cewa duk ƙarshen kowanne episode akwai gasa ta musamman da kamfanin zai sa, amma yaya gasar za ta kasance? Yadda gasar za ta kasance, da fari za ku shiga Facebook ku yi searching Indomie Arewa, ku yi following, sannan ku danna musu like. A nan ne za a dinga gabatar da wannan gasa. Sannan duk satin da aka saki episode za a jero tambayoyi guda uku ta ƙarƙashin wannan shafi na Indomie Arewa da ke Facebook. Za ku shiga comment section ku zayyana amsoshin tambayoyin da aka yi, wanda ya samu nasara za a zaɓi mutum guda biyar suna da kyautar kwalin Indomie kowannensu. Kowane sati za a mori garaɓasa. Allah ya ba wa mai rabo sa'a.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamarsa wajen samun muku magunguna na matsalolinku musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman wato mai gayya mai aiki Digiri Combo wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement bata tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Sauƙi Kano Data, afuwa Kano Data.
Kada ka ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ka a Kano Data.
Za ku samu data mafi sauƙi da rahusa a Kano Data.
Data ce mai inganci wacce za ku jima kuna amfani da ita.
A cikin app ɗinmu na Kano Data za ku iya siyan airtime.
Za ku iya biyan kuɗin wutan NEPA ta cikin Kano Data.
Muna da ɓangare na subscription kama daga kan DSTV, GoTV, StarTime da dai sauransu.
A cikin Kano Data za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC and NECO.
Abin burgewa, za ku iya yin magana da customer service ɗinmu domin magance matsalar ku nan take.
Sauke app ɗin Kano Data daga Play Store ko App Store.
Sauƙin sabis kuma ga rahusa.
Muna da ɓangare na Alfa wanda za ku yi kira a duk inda kuke a faɗin duniya.
Za ka iya siyan datan Smile da tsarin kira duka a farashi mai sauƙi.
Ina waɗanda suke ƙasashe kamar haka: Kamaru, Nijar, Chadi da Libya da dai sauransu.
Za ku iya siyan data a duk inda kuke ta cikin Kano Data domin ku aika wa wanda kuke da buƙata a duk inda yake.
Domin kodumo da shaƙatawa da nishaɗin.
Kano Data, a Kano Data ka sai data, a airtime Kano Data, a siyan kati Kano Data, a mita ta wuta Kano Data.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye, ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma, kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce. Mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.